A wasan dab da na ƙarshe a gasar cin kofin duniya. Wane ne zai tafi da kyautar takalmin zinare a World Cup na 2026? Ina aka samu haɗakar Jude Bellingham da Kylian Mbappe a gasar cin kofin duniya? Abubuwa nawa Jude Bellingham ya yi kawo yanzu a gasar cin kofin duniya? Haɗuwar ɗan wasa Messi da Ingila, akwai wani batu kan hakan. Menene gaskiyan batun komawar Alvarez Arsenal? Tambaya. Wace ƙungiya ce yanzu take sa ido kan Ferran Torres? Kun sani? Ajax ta fara fusata da Barcelona game da mai tsaron gida Andre ter Stegen. Manchester United ta amince da siyar da ɗan wasa Greenwood zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fenerbahce. Me Ingila suka yi wa Erling Haaland da tawagar ƙasarsa ta Norway? Menene yasa baka da manhajar HU Sub domin siyan data ko kuma TV subscription? Ga waɗanda suke rayuwa a wata ƙasashen, domin sada zumunci ta hanyar tura saƙo, suna da wannan tsare-tsaren abubuwa na ban mamaki. To amma kafin nan, domin amfani da wannan software sai ka duba comment section. Na ajiye muku link wanda zai kai ka Play Store. Wanda yake amfani da iPhone kuma akwai link na website domin amfana da wannan software. Zuwa yanzu ta riga ta haɗa daga teburin faɗin ra'ayin da kowa ke faɗin zuciyarsa. Dangane da wasan kusa da na ƙarshe, semi final, Faransa su da Spaniya za a gwabza. Ingilawa su da Lionel Andres Messi. To amma bari ku ji wani batu wanda ba kowa ne ya sani ba, na san zai ɗau hankali a teburin faɗin ra'ayinka. Lionel Andres Messi Cuccittini bai taɓa fafatawa against Ingila ba. Mana bai taɓa yin wasa da tawagar ƙasar Ingila ba. Wannan shine karo na farko da Messi za su gwabza da Ingila. Zai kasance abin duba a gabar da duniya za ta sa ido ta ga tasirin ɗan wasa Messi against England. Sannan kuma zai iya kasancewa cikin kundin tarihi yayin da haɗuwar Messi da Ingila ta zama abin tunawa daga ɓangaren fari ko kuma baƙi, ga masoya Messi ko kuma ga masoya Ingila. To amma ga masoya Ingila, tasirin Jude zai kasance abin san barka da duba. Abubuwan nasa a gasar cin kofin duniya na da faɗi. Batun nasa zai kasance duba da irin tasirinsa, ƙwallayen da ya ba da, taimako wajen cin ƙwallo da kuma manya-manyan matakan da ya taimaka Ingila zuwa tsallaka matakin wasan kusa da na ƙarshe, da kuma wasu tarihin da ya kasance ya karya da wanda ya kafa a gasar cin kofin duniya zuwa wannan lokacin. Internationally, idan muka ɗauko lissafin, ya kasance mafi ƙarancin shekaru wanda ya taimaka a Ingila wajen samar da ƙwallaye a gasar cin kofin duniya. Sannan mafi ƙarancin shekaru wanda ya samar da adadin wasu ƙwallayen ga tawagar Ingila a wasannin ƙasa da ƙasa gabaki ɗaya, ba iya gasar cin kofin duniya ba. To amma a World Cup tasirin Jude shine zai kasance abin duba idan Ingila ta yi amfani da shi, abin san barka. Zuwa yanzu dai dan wasa Jude ya samu damar lashe kyautar Man of the Match guda huɗu tare da tawagar ƙasar Ingila. A wannan lokacin a gasar cin kofin duniya shi ya taimaka musu zuwa wasan semi final, ma'ana a zagaye na takwas, quarter final, shi ya ba su ƙwallon biyu da ta ba su nasara zuwa wannan mataki. Suka doke Norway. Erling Haaland ya gaza samar da ƙwallo, wani abin san barka ga tawagar Ingila. Wannan jerin 'yan wasan da a tarihin ƙwallon ƙafa na gasar cin kofin duniya baya-bayan nan suka samar da ƙwallaye biyu a wasannin kora. Abin duban a tanan shine ku gane, a wasannin kora banda group stage, 'yan wasan da a baya-bayan nan a wasanni guda biyu a jere na gasar cin kofin duniya suka ci ƙwallo biyu. Maradona ya yi hakan, sannan sai Kylian Mbappe da kuma Jude. Jude ya yi ma a lokaci guda ne wa Kylian Mbappe idan muka ɗauko wasansa na ƙarshe su da Argentina. Sannan bayan an dawo wasan da suka fafata da Sweden a zagaye na 32, ƙwallon sa biyu sai ya kasance ya bashi wannan dama. Wa Jude zai kasance a wannan lokacin ne ma gabaki ɗaya ƙwallo biyu da ya ci a wasanni biyu jere sai ya kasance ya shiga cikin kundin wannan tarihi. Sannan haɗakar ɗan wasa Jude da Kylian Mbappe ta kasance haɗakar da ta haɗa su da ɗan wasa Pele. Rabon da a samu wasu 'yan wasa wanda suka kasance mafi ƙarancin shekaru wanda suka samar da ƙwallo biyu a wasanni biyu a jere a gasar cin kofin duniya. Tun bayan ɗan wasa Pele da ya hakan, sai kuma ɗan wasa Jude da kuma Kylian Mbappe. Shi yana da shekaru 23, wa Kylian Mbappe yana da shekaru 18. Wa ɗan wasa Pele lokacin yana da shekaru 17 da 'yan kwanakin da su kasance an ƙara ɗori kenan. Yanzu dai ɗan wasa Jude ya shiga cikin jerin mafiya ƙwallaye a wannan gasar cin kofin duniya da muke ciki na 2026. Kylian Mbappe da ƙwallo takwas, Lionel Andres Messi ma haka da takwas, Erling Haaland an cire suna da ƙwallo bakwai, Jude shi ke take masa baya da ƙwallo shida, Harry Kane shida. Kun ga kenan idan ku haɗa ƙwallo shida Harry Kane da Jude kenan. Sannan sai Usman Dembele mai ƙwallo biyar. To amma fa daga lissafi idan muka ɗauko in combine, babu wani ɗan wasa wanda ya samar da yawan ƙwallaye a knockout stage, ma'ana zagayen kora na World Cup 2026 nan da muke ciki, ba gabaki ɗaya tarihi ba, sama da ɗan wasa Jude. Sannan adadin ƙwallayen da 'yan wasan Ingila suka samar idan ka haɗa a lissafi, to sun kai adadin ƙwallayen da ɗan wasa Jude ya samar a matakin kora ga tawagar ƙasar Ingila da zai zama abin duba. Ya ma zarce 'yan wasan Ingila gabaki ɗaya samar da ƙwallo a wannan World Cup na 2026 a zagayen kora idan ka haɗa shi ke da mafi yawan ƙwallaye. Idan muka ɗauko lissafi daga tasirin Ingila a wannan lokacin a manya-manyan gasannin ƙasa da ƙasa, zai kasance abin duba in combine idan mun haɗa da UEFA Nations League har ma da gasar Euro. Ba wai iya World Cup ba. A cikin shekaru 66 ko sama da haka, Ingila ta samu damar da ta je wasan kusa da na ƙarshe, semi final, sau huɗu a manya-manyan gasanni guda 23 da suka fafata. Idan muka ɗauko lissafin, zai kama tun daga 1950 zuwa 2016. A takin shekaru 66 kenan, Ingila kawai ta samu damar zuwa matakin semi final ne su huɗu. Amma yanzu ta sha bamban daga lissafi. Idan muka ɗauko tun daga 2018 zuwa 2026 nan da muke ciki, a manya-manyan gasanni wanda Ingila ta fafata na ƙasa da ƙasa, so biyar kawai ta samu damar yin hakan, amma ta samu damar zuwa semi final su huɗu. Kun ga so ɗaya ne kacal bata samu damar yin managing zuwa semi final ba. Wasu daga ciki ma ta je wasan ƙarshe, sai dai amma har yanzu England tana fama da kishin rashin ɗaukar kofi kusan shekaru 60, wanda shine zai zama abin duba. Ina ganin ba mamaki ko wannan lokacin ka iya kasancewa ƙarshen kishirwar da take damun Ingila na samun damar ɗaukar wani babban kofi. Duk da cewa Ingila tana da tarihin daga gasar cin kofin duniya har ma da Euro, amma a wannan lokacin bayan shekaru masu yawa, fatan su shine ya kasance sun samu damar da su ma za su ɗaga wani babban kofi. Da irin tafiyar da suke yanzu ƙarƙashin Thomas Tuchel, tasirin Jude da Harry Kane zai kasance abin duba a wannan lokacin. Ba mamaki ka iya kawo musu ƙarshen kishin da suke fama da shi na shekaru 60 da wani abu. Kuma ma dai Ingilan su ne suka kawo ƙarshen streak ɗin cin ƙwallon ɗan wasa Erling Haaland. Domin daga ƙarshe Ingilan sun kawo ƙarshen cin ƙwallon ɗan wasa Erling Haaland ga tawagar ƙasar Norway a lissafin kwanaki 636. Haka zalika sun kawo ƙarshen cin ƙwallonsa a wasannin ƙasa da ƙasa a manya-manyan gasanni ga Norway ɗin, wanda ya kasance tun daga Nuwamba ta 2024, ma'ana shekara ta 2024. Manchester United sun amince daga lissafin ɗan wasa Greenwood na canza shekarsa zuwa Fenerbahce, ba za su dawo da shi filin wasa na Old Trafford ba. Domin a yarjejeniyar sayowa da Olympique Marseille shine akwai buyback option idan Manchester United tana buƙatar ta dawo da ɗan wasan. Yanzu kuma an samu tabbaci cewa Manchester United ba za su dawo da ɗan wasan ba. Da haka an samu koren hasken sai da shi zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fenerbahce. Haka zalika Manchester United za ta samu euro miliyan 10 daga haƙƙinta na idan an tashi sai da wasan gaba, wanda ya kasance cikin yarjejeniya da suka yi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Marseille. Su ko Ajax sun gaji da kunji-kunjin da yake ta faruwa kan za a yi ba za a yi ba tsakanin su da Barcelona dangane da mai tsaron gida Andre ter Stegen. Yayin da Barcelona take ta ƙorafi tana fuskantar matsalin haraji ne wanda yake take buƙata ta kammala kafin a kammala cinikin. Ajax kuma ta fara ƙorafi da hakan, har tana alakanta da cinikin zai iya rugujewa idan ya kasance Barcelona bata gaggauta daidaita lamuran harajin ɗan wasan ba, wanda hakan ka iya kawo ƙarshen yarjejeniyar da aka cimma tsakanin Barcelona da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax akan mai tsaron gidan Ter Stegen. Tasirin ɗan wasa Julian Alvarez ya kasance abin duba a gabar da magoya bayan Barcelona suke ganin wannan shine mafi dacewar da ya kamata a kasa ƙungiyar. Domin babu da gudunmawa kafin ya koma Atletico Madrid bayan kammala gasar cin kofin duniya. Ana tsakiyar hakan ne sai ya kasance wani labari ya fito daga jaridar Telegram ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kan cewar Arsenal ɗin yanzu tana duba yiwuwar ɗaukar ɗan wasa Julian Alvarez. Yayin da kuma aka yi alakanta wakilin Arsenal, wanda ya kasance ɗaya daga cikin daraktocin su, shine wanda yake riƙe da wannan lamarin wajen ganin ya ce shi zuwa Arsenal. Kuma ana tabbacin cewa Arsenal ɗin za ta shirya tsab domin ta miƙa kuɗi kimanin pound miliyan 90 akan ɗan wasa Julian Alvarez. A gabar da Atletico Madrid take kimanta ɗan wasan na kusan pound miliyan 100, lissafin euro miliyan 150 ko sama da haka. Ko kun yi tunanin ba zan faɗa ba? Na yi shirin kawai zan rufe kundin labaran yau da wannan. Shine ɗan wasan da ya fi kowa yawan assist a gasar cin kofin duniya kawo yanzu. Da assist ɗinsa guda 10, ya shigo cikin jerin tarihin mafi yawan samar da ƙwallo, mafi yawan samar da assist a gasar cin kofin duniya, Lionel Andres Messi Cuccittini.